أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya tsarkaka a cikin mulkinsa, wanda ya tsarkaka a cikin ikonsa, wanda ya haɗa mu a yau 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da nawa ne watan boko yau? Duka ɗaya ne suke tafiya ko? 1 ga watan March, watan uku, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Mun gode ma Allah, mun gode wa manzon Allah, mun gode wa malamanmu da shekhananmu waɗanda akan sunnansu muke tafiya, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bar mu akan tafarkinsu, mu zamanto masu wafa'i gare su kuma masu tafiya akan gwadabansu. Manya-manyan malamanmu waɗanda suka gabata, Allah Ubangiji ya ƙara musu kusanci da manzon Allah. Waɗanda muke tare da su, shekunanmu kamar Maulana Sheikh Tahir da Maulana Sharif Ibrahim Saleh, Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya, ya ƙara kula mana da su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hakika Allah shine abun godiya, ya mana ni'ima na samarwa da kuma ni'ima na madadi. Ni'ima kashi biyu ne: akwai ni'imatul ijad, akwai ni'imatul imdad. Ni'imatul ijad shine samar da kai da Allah ya yi daga babu. Ainihi kai babu ne da, amma Allah sai ya samar da kai alhali da babu kai. Hal ata alal insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an maskura. Wannan samarwa din abin a gode ma Allah ne. Sannan akwai ni'imatul imdad, ni'iman madadi na lafiya da madadi na arziki da madadi na insaniya da madadi na kasancewanka cikin al'umman Annabi Muhammad. Wannan duka kyaututtuka ne na imdad daga Ubangiji, wanda su ma idan mutum zai gode ma Allah har ƙarshen rayuwansa ba zai gode da abin da ya dace na yabo ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan za ku ƙirga ni'imomin da Allah Ubangiji ya muku, to ba za ku iya kidanya su ba, ba za ku iya ƙirga su har zuwa ƙarshe ba. Kuma hakika Allah Ubangiji yana daga cikin kyautansa, bayan kyautan musulunci, kyautan Annabi Muhammad, Allah Ubangiji ya baka iyaye nagari wanda za ka samu suna kan aiki mai kyau, wanda kuma Allah ya yi alkawari: wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. Wanda suka yi imani, zuri'ansu suka bi su tare da imani, to da mu sadar da su da zuri'ansu, kuma ba tare da mun daƙushe abin da suka yi na ayyuka ba. To yana daga cikin manya-manyan ni'iman Allah, Allah Ubangiji ya baka ni'ima na iyaye na gari waɗanda za su yi maka tarbiyya, su raine ka akan kyawawan ayyuka da kuma kyawawan suluki, wanda duk wani mutum da aka gan shi a duniya mai daraja, to ya samu daraja ne alfarman wasu iyaye ƙwaya biyu masu daraja, da mahaifiyansa da mahaifinsa. Kullu rajulin azimin wara'a imra'atin azima. Duk wani mutum mai daraja to yana bayan wata mace ce mai daraja. To mun gode ma iyayenmu da jihadin da suka yi da kuma aikin da suka yi jabbar domin su ga mun samu kanmu cikin imani da musulunci da ilimi da nagarta. Kamar yadda 'yan uwa muka tsince mu a wannan sabon masallaci wanda yake nan a Buhari Kwates, a mu da Allah ya kammala mana, wanda mun daɗe muna yin sa a hankali a hankali har Allah Ubangiji ya kammala mana shi ya zo war haka.
Kuma bana muka nemi izinin mu yi tafsiri a wannan zawiya lita'ummal fa'ida. Duk da duk guraren da muke karatu, guraren ma muna nan a gurin. Masjidul Irfan na bakin titi wanda nake sallan Juma'a a gurin, da kuma can masallacin Ɗan Lawal Ɗindas wanda nake tafsiri a gurin. Duka waɗannan gurare muna nan a gurin, kuma samuwanmu yana nan a wannan gurin. Wannan kawai reshe ne daga cikin waɗancan makarantu da waɗancan masallatai. Za mu taru duka mu raya, mu karantar da addinin Musulunci. Wannan masallaci ne na dukkanin musulmi, masallaci ne na kowa da kowa. Muna roƙon Allah Ubangiji kuma ya amshi abin da muka yi da kuma abin da za mu yi a gaba. Wannan masallaci daga yanzu zai zamanto ma'ahad, zai zamanto wani mahaɗa da za a na karantar da addinin Musulunci kuma a ci gaba da yin ibadu a sauran lokuta, insha Allah. To shi kansa wannan aiki muna gode ma Allah da Allah Ubangiji ya mana, kuma Allah Ubangiji ya ƙarasa mana. Wannan aiki mun bi shi a hankali a hankali har muka ƙarasa shi ba tare da takalluf ɗin neman wani ya mana komai ba. Allah Ubangiji shi ya yi duk abin da muke gani tare da ƙarfafawa da goyon baya na wasu mutane nagartattu, musamman ba zan mance da Malam Bashir, wanda su suka yi ta ƙoƙari wajen a ga an assasa wannan guri. Wannan guri ya zamanto makaranta mai zaman kansa, ya zamanto masallaci da ake yin ibada. Allah Ubangiji ya yi masa albarka, Malam Bashir Aminu Asha, Allah ya mishi albarka da shi da iyayensa wanda suka riga mu gidan gaskiya, da kuma sauran magabatanmu waɗanda suka yi gwagwarmaya domin tabbatar da mu akan tafarkin da muke. To, a gurguje kafin mu je kan tafsiri, akwai nasihu ƙwaya ɗaya zuwa biyu akan shigowar watan Ramadan, wanda kamar yadda muka sani, watan Ramadan wani wata ne mai alkhairi da Allah Ubangiji cikin nufinsa da soyayyansa gare mu ya aje wannan wata cikin al'umman manzon Allah. Wanda wannan wata wata ne na gafara, yana farawa da gafaran Allah, tsakiyansa kuma rahman Allah, ƙarshensa kuma Allah Ubangiji ya ‘yanta mutane, ya ‘yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. To muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya saka mu cikin ‘yantattun wannan wata, kuma Allah ya saka mu cikin wanda za su yi amfani da alkhairin da yake cikin wannan wata, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, Allah Ubangiji yana cewa: "Kullu amali ibni Adama lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi." Dukkanin ayyukan mutum nasa ne. Idan mutum ya yi sallah, nasa ne ladan. In mutum ya yi komai, za a ba shi lada. Amma azumi shi idan Allah Ubangiji ya tara halittu, aka zo da wani mutum da ya cutar da mutane, aka ɗibe ladansa suka ƙare, aka fara ɗibo zunuban mutane ana ƙarawa akan zunubinsa, to Allah Ubangiji ba zai ɗibar da, wato ba zai yi bonanzan aikinsa na azumi ba. Allah ba zai yi bonanzan aikinsa na azumi ba. Allah Ubangiji zai ce, "Ai azumi nawa ne, kuma na yi alkawarin ni zan jibinci lamarin azumi." Don haka idan mutum ya yi azumi, azumin da ya zamanto karɓaɓɓen azumi, to lallai ya yi aikin da wannan aikin ba zai gushe ba har abada, domin Allah Ubangiji ya ce wannan aikin nasa ne. Sai dai yaya za a yi azumi ɗin ya zamanto azumi karɓaɓɓe? Yaya za a yi azumi ɗin ya zamanto azumin a cikin watan Ramadan? To lallai mu koma zuwa ga ilmomin da za su taimake mu akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man lam yada qawla zuri wal amal bihi," inda ba a idonka aka yi ba ka ba da shaida akai. To Annabi ya ce idan ba za ka iya barin magana na ƙarya da shaidan ƙarya da aiki da shi ba, to gwara ka bar abincinka da abin shanka, ka ci gaba da cin abincinka, saboda babu abin da Allah zai yi da azuminka. Kaga wannan ai babban al'amari ne wanda zaka ga mafi yawa 'yan uwa musulmi suna fadawa cikin waɗannan manya-manyan kaba'ir, wanda manyan laifuka ne, amma mun ɗauke su kaman ƙananan laifuka ne. Shine kutsawa cikin mutuncin mutane da zagin mutane da ɓatanci ga mutane da kuma shiga cikin abubuwan da bai shafe ka ba. To ya zama dole mutum ya yi taka tsantsan da wannan. Sannan akwai hadisin manzon Allah da yake cewa: "Lissa'imi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Annabi ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Yana da farin ciki lokacin da ya zo buɗe baki, yana Allah Allah ya sha ruwa saboda murna. Sannan yana da wani farin ciki na musamman lokacin da zai haɗu da Ubangijinsa, domin Allah ya masa wani ƙofa na musamman wanda sunan wannan ƙofar Rayyan, wanda iya masu azumi, Sharif ka zauna, iya masu azumi su ne da suna shiga ta wannan ƙofa ɗin. Allah Ubangiji ya halitta ne ma masu azumi. To mai azumi yana da farin ciki guda biyu, lokacin shan ruwa da lokacin da zai haɗu da Allah. Sannan manzon Allah ya ce lakalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min ra'ihatil miski. Wari na bakin mai azumi ya fi kamshin almiski a gurin Allah. Don haka manzon Allah ya ce to idan ɗayan ku yana azumi sai wani ya zo ya zage shi ko ya doke shi ko ya ci mutuncinsa, to kar ya rama, fala yarfus wala yaskhub, kar ya yi maganin banza na fasikanci, sannan kar ya yi mummunan martani. In wani ya zage shi, ya neme shi da faɗa, ya ce inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'imun, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne. Da haka watan azumi watan rahma ne, watan azumi watan yafiya ne, watan azumi watan jin kai ne, watan azumi watan kamewa ne. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa iza ja'a Ramadan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar wa rusidat shayatin. Idan Ramadana ya zo, za a buɗe ƙofofin aljanna, za a rufe ƙofofin wuta, sannan za a ɗaɗɗaura shaiɗanu. To ana ɗaura shaiɗan ne wato wa mutum a watan Ramadan idan mutum ya yi azumi wanda yake Allah Ubangiji yake so. Amma idan kana azumi kana ci gaba da kutsawa cikin abin da Allah ya hana, kana ci gaba da kutsawa cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya nisanta ka da shi, to kai ba za a ɗaura shaiɗanu a kanka ba. Kai ma ɗin kanka memba ne daga cikin shaiɗanun. Don haka duk abin da za ka yi, wato Allah Ubangiji ba zai katangance ka gabarin shaiɗanu ba. Amma idan mutum yana azumi mai kyau, to shaiɗan ma ko kusa da shi ba zai zo ba, ba zai ma ji sha'awan ya zo kusa da shi ba, sabila da duk wasu makaman da shaiɗan yake angiza mutum ya saba ma Allah da wannan makaman, Allah Ubangiji ya ce a kame. Allah ya kame waɗannan makamai, shine sha'awa da cin abinci da shan ruwa da yawan magana. To an ce zaka kame daga ci, zaka kame daga sha, zaka kame daga sha'awa, zaka kame daga yawan surutayya, zaka shagaltu da yin zikirin Allah da yin karatun Alƙur'ani da kuma al-iqbalu ala Allah subhanahu wa ta'ala, fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka do Allah mu yi ƙoƙari mu cancanci gafaran Allah. Manzon Allah ya ce wato la'anta ya tabbata ga mutumin da Ramadana ya zo kuma Ramadana ya fita bai yi aiki da ya cancanci gafaran Allah ba. Hadisin ma abin da ya ce, ana zaune ne aka ji Annabi ya ce amin, amin, amin. Bayan Annabi jimawa sai aka tambayi Annabi aka ce an ji ka ce amin, menene? Ya ce Jibrilu ne ya yi addu'a. Wanda har Ramadana ta zo ta fita bai yi aikin da ya cancanci gafaran Allah ba, to Allah ya nisanta shi. Sai na ce amin. Wanda ya rayu da mahaifansa guda biyu bai yi aikin da ya cancanci Allah ya sa shi a aljanna ba kuma bai rabu da su lafiya ba, Allah ya nisanta shi. Saboda haka mun ga mu yi ƙoƙari, wannan babban garaɓasa ne, wannan wani kyauta ne na Allah da ba mu sani ba za mu rayu zuwa wani shekara ko ba za mu rayu ba, ba mu sani ba. Wasu ma mun yi azumin bara da su, lafiyarsu kalau, zuwa bana wasu ma bai fi da wata ɗaya ba, wasu bai fi da kwana ɗaya ba, wasu bai fi da wasu awanni ba ma sun mutu. Saboda haka mu yi aikin da za mu cancanci gafaran Allah da rahman Allah a watan Ramadan, kuma mu yawaita maimaita addu'an Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah, kai ne mai afuwa kuma kana son afuwa, kai mana afuwa. Sannan abu na gaba, nasiha zuwa ga dukkanin ɗaukanin malamai masu karantar da mutane a dukkanin masallatai a kowane ɓangare. Yana da kyau mu yi amfani da watan Ramadan wajen isar da alkhairi, mu zamo ambasadoji na isar da alkhairi. Kar mu yi amfani da watan Ramadan ta zamanto midmar, ta zamanto mana wajen sukuwa, wajen yaɗa maganganun banza da saɓani tsakanin al'umma da maganganun da zai cutar da mutane da yaɗa propaganda. Kar mu yi wannan. Lallai malamai waɗanda suke karantarwa suna da nufuzi a zukatan mutane, suna da wato karɓuwa a wajen al'umma. To su yi amfani da watan Ramadan wajen yaɗa alkhairi.
Wajen yin nasihu ga shugabanni, wajen yin nasihu ga 'yan kasuwa, wajen yi mana nasiha ma mu kashin kanmu da kanmu. Addinu an nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi, har dai zuwa ammatil muslimin. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ji abin da za a faɗa mana a Ramadan, kuma su ma malamai su zamanto wakilan Allah a kujerunsu da mimbarorinsu. Kar mutum ya iyar ma son zuciyarsa, mutum ya iya ƙoƙari ya iyar ma abin da Allah Ubangiji ya faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. Kuma akwai manya-manyan baƙi da suka zo, musamman khalifanmu Maulana Sheikh Muhammad Salisu Ibnu Maulana Amirul Auliya'i, wanda uba ne gare mu kuma khalifa ne daga cikin khalifofi wanda duk al'amuranmu yana ciki. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara ma Maulana Amirul Auliya kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da babban masoyina a sarkin zango, sarkin zangon Dukku, a Alhaji Ibrahim Jalo, wanda shi ma muna tare da shi a nan wajen, da kuma babban amini na Malam Yahya Ibrahim, wanda shi ma muna tare da shi a nan wajen, ya je ya zauna a can nesa, da kuma sauran dukkanin 'yan uwa, kwamiti na tafsiri da kuma kwamiti na masallaci da sabon tsari da muka haifar na masallaci yadda zai gudana. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya haɗa kan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan bana za a ga mun samu canji, mun samu sabon alaramma. Wannan shine gwani Harun Muhammad, gwanin Ƙur'ani ne kuma marubuci ne, ya rubuta Alƙur'ani kuma gwanin Alƙur'ani ne. Wannan shi zai ja mana baki saboda ɗan uwa alaramma Malam Barhama mun yi kewansa shi ma, to yana can ya tafi Masar, Jami'atul Azhar, yana karatu a can. Dan haka bana ɗan uwa Malam Muhammad Harun shine zai ja mana baki insha Allah. Za mu tashi a aya na 6 daga cikin Suratul An'am, ko aya na 7 daga cikin Suratul An'am, wanda mun karanta ayoyin a ayoyi 6 daga cikin suran a karatun tafsirin da ya shuɗe. To za mu tashi kuma a aya na 7, wa qalu laula unzila alaihi malak. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. Mun karanta wasu bayanai akan wannan sura a baya. Ita wannan sura ɗaya ne daga cikin surori masu tsawo na Alƙur'ani, kuma ita ce sura ta 4 a Alƙur'ani, sannan suran da take da tarin falaloli wanda duk mun karanta. Surorin da suka buɗe da alhamdulillahi a Alƙur'ani surori guda 5 ne, wanda sun fara da alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na farko akwai suratu Fatihatul Kitabi, ta fara da alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim har zuwa ƙarshe. Na biyu akwai suratul An'am, ita ce ta biyu, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur, na biyu kenan. Na uku suratul Kahfi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lan yaj'al lahu iwaja. Na huɗu suratu Saba'i, alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Na biyar na ƙarshe shine suratul Fatir, da Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati har zuwa ƙarshe. To wannan surorin da suka buɗe da alhamdulillahi guda 5 ne. Ita wannan sura na suratul An'am tana daga cikin surorin da suka buɗe da alhamdulillahi. Kuma mun ce alhamdulillahi, to duk kirari an gama kirari ma Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan. Tsarki shine rabin imani. Faɗin alhamdulillah yana cika mizani.
To don haka alhamdulillahi shine mafi girman abin da ake yin kirari ma Allah na yabo da shi. Kalimatani kafifatani ala lisani saqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi. Shi Allah da kansa yana yin kirari ma kansa da wato sifan hamdu. Idan aka ce kuma hamdu, shine godiya ma Allah ta yanda shine ya cancanta a gode masa, domin shine ya sifantu da sifofin godiya. Duk wani wanda za a iya gode masa, to gode masa yana da iyaka, sabila da yana da ƙarshe. Kowane halitta yana da farko, yana da ƙarshe. Shi kuma Allah shine bai da farko, laysa li awwaliyati ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Farkonsa bata da farko, ƙarshensa bata da ƙarshe. Dan haka gode masa yake da shumuli a dukkan gode ma Allah bisa abin da ya bayar, abin da ya yi kyauta da shi. To idan aka gode ma Allah da shi, sunansa ashukuru. Allah ya baka gida, ka yi walima, sunansa ashukuru. Allah ya baka kuɗi, ka yi sadaka da shi, sunansa ashukuru. Allah ya baka ilimi, ka yi amfani da shi, ka karantar da mutane, sunansa ashukuru. Shine in kuma kun kafirce, ma'ana ka ƙi gode ma Allah ma, to kaman ka yi butulci ma Allah ne, ka kafirce ma Allah. Don haka shi godiya ɗin mataki guda uku ne: akwai shukurul lisan, akwai shukurul arkan, sannan akwai shukurul jinan. Shukurul lisan shine da harcenka ka yi godiyan, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi la uhsi sana'an alayhi, bal huwa kama asna ala nafsihi fi muhkamil ayat, alhamdulillahi allazi ala lisan, gode ma Allah da dan zikiri ne shi, zikiri ne. Ma Allah kake yi cikin aikinka. Umurce ka sai ka umurtu, ya hane ka sai ka hannu. Wannan duka godiya ne. Shine Allah yake faɗa akan shukurul arkan. Allah yake i'malu ala Dawud shukura, ya ku iyalan Dawud, ku yi aiki, saboda akwai hanin da Allah zai maka, wannan hanin ya zamo maka kyauta. Idan Allah Ubangiji ya jarabce yan Allah da akwai ka ce masa ka gode, kawai sai ka tuna da Allahn da ya turo shi, Allahn da ya karkato shi. Fakan mimman la kafiya lahu wala mu'wi, Allah ne ya taro ka, dan haka Allah ne ya turo shi, sai ka fara gode ma Allah, ka ce alhamdulillah. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala hina ya'wi ila firashihi alhamdulillahi allazi at'amani wa saqani, alhamdulillahi allazi kafani wa awani, fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Annabi ya ce duk wanda in zai kwanta yayi wannan hamdalan, to faqad hamidallaha bi jami'i mahamidil khalqi, ya gode ma Allah da duk abin da ake godiya, halittu suke gode ma Allah da shi, to ya gode ma Allah da wannan nau'o'i. La haula wala quwwata illa billah. Hailala shine la ilaha illallah. Duk wannan yana cikin menene ake cewa, yanda su ma a shari'a ake tattare wata kalma ko wata jumla a tattare ta cikin wasu kalmomi sabila da su samu saukin faɗa. To a aya na 7 Allah yana faɗa mana ƙalubale da mushrikai suka ba wa manzan Allah, challenging da suka yi wa manzan Allah, tuhuman annabi da suke yi, da kuma yanda suke masa tambayoyi irin na izgili domin su ga sun saka masa damuwa.
Sun saka masa baƙin ciki akan abin da Allah Ubangiji ya turo shi da shi na annabta. Sai suke cewa manzon Allah, wa qalu laula unzila alaihi malak. Wai idan shi annabi ne, me yasa ba a turo masa mala'ika ba? Ma'ana mu gan shi tare da mala'ika, mala'ika yana tabbatar mana da cewa shi annabin Allah ne. Me yasa ba a turo shi tare da mala'ika ba? Wa qalu laula unzila alaihi malak. Me yasa ba a turo masa mala'ika ba? Ma'ana duk yanda zai je, mala'ika yana bin sa a baya, yana faɗa masa cewa, wato yana masa shaida a gurin mutane cewa shi annabin Allah ne. Sai Allah Ubangiji ya ce, walau anzalna malakan laqudiyal amr. Da mun sako da mala'ika, to ai da lokacin an rufe al'amarin, an gama hukunci, da lokacin azaba da a saukar muku, summa la yunzarun, sannan kuma in an saukar da azaban ba za a jiraye ku ba. To ma'ana Allah Ubangiji ya turo dukkanin annabawa ne a cikin mutane, kuma ma babu yanda za a yi in za a turo wa mutane annabi, a turo musu da wani daban wanda ba mutum ba. Kaga ya saba, sabila da shi mutum yana ɗeba kewa da jinsinsa. Me yasa idan tsuntsaye suka zo cikin mu, in muka je kusa da su sai su gudu? Saboda mu ba jinsin su ba ne. Amma in sun je sun haɗu da jinsin su, sai kaga suna mu'anasa, suna ɗebe kewa. Don haka idan aka turo wa mutane da annabi ba mutum ba, to lallai ba za su ɗebe kewa da shi ba, domin mutum dama an kira shi insanu ne sabila da unus, wato unsinsa. Wa ma summiyal insanu illa li unsihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. To ba a kira mutum insan ba sai dai shi kullum yana ɗebe kewa ne da wato ɗan uwansa mutum, shi mutum yana son kewa. To da a ce mala'ika aka turo, to da mutane ba zai zamanto abun yayi daidai ba, saboda ba za su samu natsuwan zuciya ba. Kuma da mala'ika aka turo, to ai mala'ikan ma da a saka masa yanayi ne irin na mutane, kamar yadda za mu karanta a ayan gaba insha Allah. Allah ya ce, to ai idan kaga an turo mala'ika, mala'iku, to an turo su ne domin su zo su wato a kai al'amarin ƙarshe kawai. Sai kafirci yayi kafirci, sai Allah ya saukar da mala'iku ya ce, to ku zo ku kawo musu azaba. Kamar yadda mutanen Annabi Hudu Allah Ubangiji ya saukar musu da azaba, kamar yadda mutanen Annabi Salihu Allah ya saukar musu da azaba. Suka ga hadiri suka ce ai ruwa ne da suke jira, suka ce hadha aridun mumtiruna. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim. Ai wannan abin da kuke gaggawansa ne, iska ne na azaba aka saukar muku. Kamar yadda al'umman annabawa duka wanda aka turo musu da sako, mutanen da aka turo musu da sako suka ƙaryata, Allah Ubangiji yake yin maganin waɗannan mutane ta hanyar ya azabtar da su, daga ƙarshe ya saukar da mala'iku. Kamar yadda a Badar ma, lokacin da Allah Ubangiji za ya turo mala'iku su taya Annabi Muhammadu yaƙi, duk wanda suka ga mala'ika ido da ido a cikin kafirai, to lokacin kawai halaka ya same su. To Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiyal amru summa la yunzarun. Da a ce mun saukar da mala'ika ne, to da an gama al'amarin, an saukar musu da azaba, sannan kuma ba za a jira su ba. Na'am.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, da a ce mun saka wanda za mu turo musu mala'ika ne. Ma'ana idan ma misali Allah ya ce mala'ikun zai turo su zama annabawa, to ai la ja'alnahu rajulan, za mu mayar da mala'ikan ya zo a sifan mutane ne, kamar yadda mala'ika ya je ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya masa albishir ɗin Annabi Ishaq, kamar yadda mala'iku suka je ma Annabi Lutu alaihi salam, kamar yadda Jibrilu ma yake zuwa gun manzon Allah a suran Dihiyatul Kalbi. Ai Jibrilu yana zuwa a suran sahabin manzon Allah. Wata rana ma Annabi Muhammadu, sai da Aisha ta ga Annabi yana magana da wani kyakkyawa da ya zo, ita ce ya Rasulullahi, wa khalaqal janna min marijin min nar. Fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Amma shi mutum, saboda a tattaro masa baiwa da yawa, sai aka haɗa abubuwa tsakanin mulku da malakut da jabarut a cikin wato a cikin indararen ɗan adam, ko in ce a cikin buhun ɗan adam. Sai aka saka yana da ruhi. Wannan ruhin wani baƙo ne da ya sako daga malakut, wato shi ya zo ne daga sama shi wannan ruhi. Sannan yana da gangan jiki, shi kuma wannan gangan jikin an haɗa shi ne da yumbin mulku, ma'ana ƙasa aka haɗa wannan gangan jikin da shi. Don haka idan mutum ya ga dama ya bi Allah, zai iya zamowa tamkar mala'ika. Sannan idan mutum bai bi Allah ba, ya ƙasƙantar da kansa, to zai fi dabba ma ƙasƙanta. Shi yasa za ku ga baiwan da Allah Ubangiji ya yi ma ɗan adam baiwa ne da ya wuce iyaka. Shi ɗan adam kawai wani mutum ne wanda yake cikin inayan Allah, wani ɗan gata ne a gun Allah. Ba wani halitta da yake da daraja kamar ɗan adam. Inda akwai halittan da ya fi ɗan adam daraja, to da a cikin wannan halittan da a turo Annabi Muhammad. Babu wani halittan da ya kai ɗan adam daraja. Shi kawai Allah ya saka shi ne cikin wani himaya da isma da ganuwa na soyayya, saboda wato Allah ya karrama shi. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya karrama shi, Allah ya fifita shi. Don haka duk halittun Allah suna kishiyantan ɗan adam, suna jin haushin ɗan adam. Duk halittun Allah so suke su cutar da ɗan adam. Amma kalli ka ga yanda Allah Ubangiji ya hore ma ɗan adam halittu gabaki ɗaya. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharibu afala tashkurun wattakazu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun. Allah ya ce ashe ba za su gani ba, khalaqna lahum, mun halitta musu, mimma amilat aydina, daga abin da muka wato hore musu na halittan da muka yi da ikonmu, an aman ni'imomi, fahum laha malikuna, sun mallake su. Wa zallalna lahum, mun kaskantar musu da ni'imomin, ma'ana mun lamunce musu ni'imomin. Ka duba ɗan adam, sai ka gan shi akan doki, dokin da yake da ƙarfin mutum 40. Ka duba ɗan adam, sai ka gan shi yana jan raƙumi, yaro ƙarami sai ya ja akalan raƙumi, raƙumi ya kwanta, ya ɗaga raƙumi, raƙumi ya miƙe. Ka duba ɗan adam yadda Allah ya hore masa saniya, saniya ta masa huɗa, bayan ta masa huɗa ta masa dakon kaya, bayan ta masa dakon kaya daga ƙarshe ya yanka ya ci nama, wanda idan da saniya ɗaya za ta yi rikice, mutum 40 ba su isa su tare ta ba. Amma saboda son da Allah yake ma ɗan adam, wa zallalna halahum, sai muka huwace musu halittun, muka sauƙaƙa musu mu'amala da halittun. Faminha rakubuhum, suna hawa, wa minha ya'kulun. Da ba a huwace maka shi ba. Kuɗin cizo ƙwaya ɗaya sai ka kwana idan ka biyu saboda ba a huwace maka ita ba. Amma Allah ya huwace maka manya-manyan halittu waɗanda suka fi kowanne gardama. To lallai ɗan adam Allah ya karrama shi. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ba wani halittan da ya kai ɗan adam a gurin Allah. Shi yasa kawai shi yana da shagwaba a gun Allah. Ko me yake so sai Allah ya ce na baka. Ya ibn adam law balagat dhunubuka anana sama thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Yace duk abin da ka duba shaydan daga jinnu ya fito, ya kangare ma Allah, bai yi sujada ba da Allah ya ce yayi sujada. Allah ya masa ɗardu, Allah ya masa salbu, ya fito da shi daga aljanna. Qul nahbitu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shaidan kenan daga cikin aljanu yake. Amma mutum so nawa Allah ya ce yayi sujada kuma bai yi sujadan ba, kuma Allah Ubangiji bai kore shi ba. Allah yana ce ka zo ina neman ka. Ya ibadi Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'alani kullu wahidin mas'alatahu fa a'taytuhu ma naqasa zalika fi mulki shay'a. Kowa ya zo in bashi komai, ban rasa komai ba. Ko mai zunubi ya zo in gafarta masa. Mutum ma ya gama rayuwansa yana kin yin sallan da sujudan da Allah ya ce yayi, in a ƙarshe ya je gurin manzan Allah sai Allah ya karɓe shi. In yayi imani da Allah, yayi imani da Annabi, shikenan Allah ya karɓe shi. To akwai soyayyan Allah da inayan Allah. To Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, mala'ika dai bai kai mutum daraja ba, bai kai ba. Idan an ce malak shine mala'ika, in an ce maliku kuma shine sarki. Malak bi fathil ayn, ayi fataha ma ainin din fa'ala din, shine mala'ika. Malik bi kasril ayn shi kuma sarki. Sannan kuma Larabawa sukan yi amfani da kalmar malak a babun majazi, sai su kira kyakkyawan mutum da suna malak, kamar yadda matan da suka yi makirci ma Annabi su suka ce in haza illa malakun karim, wannan wani mala'ika ne. Wato idan wato mutum yana da kyau sosai sai a ce masa malak ko kuma ɗan mala'ika, sabila da ƙwarjini ko kyau, amma a babin majazi ba a babin hakika ba. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula, da mun saka shi mala'ika to da za mu saka shi mutum ya zo a cikin yanayin mutane. Kuma ma wala labasna alaihim ma yalbisun, da sai mun saka musu ruɗani irin ruɗanin da suke sa ma kansu. Ma'ana da a ce an turo musu mala'ika kamar yadda suka ce da a turo musu mala'ika, sai sun yi kuce, sai sun yi ƙarerai, sai sun musanta mala'ika, sai sun ce da ba haka ba, sai sun ƙaryata shi. Sai Allah ya ce wala labasna, ka ganin sai Allah ya yi idafan talbisi din zuwa gare shi, saboda khalqu af'alil ibad, Allah shi ya halicci ayyukan bayi. Ko da sako mutum yayi to Allah shi ya halicci ayyukan, amma shi kuma kasabin aiki shine mutum shi ya aikata wannan aikin. Sai kuma Allah ya koma ya jingina musu sai ya ce ma yalbisun. Wannan shine iltifat a ilimin balaga. An yi iltifati wato daga wani damiri zuwa wani damiri. Wala labasna alaihim ma yalbisun, da sai mun saka musu ishkali. Labsu shine rudani. In an ce albasa alaihi shine ya saka masa rudani. Shi yasa ma aka kira shedan da Iblis. Iblis ma'ana ablasa yublisu iblisan, shi yasa aka kira shi da Iblis, sabila da rudani da kuma wato kiran yanda ya ce zai yi ma ɗan adam. Wala umanniyannahum wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum. Wannan dai yanda yake ikirarin cewa dai yi ma ɗan adam, dai buɗa ma ɗan adam hanyoyin cutarwa ta hanyar waswasi, ta hanyar sa masa shakka, ta hanyar sa masa damuwa. To shi yasa aka kira shi da Iblis. A wani ɓangaren kuma saboda shi ya riga ya ɗebe tsammani, ya zamo aisun min rahmatillah, shi yasa aka kira shi da Iblis din. To wala labasna alaihim, da mun saka musu ishkali da rudani, ma yalbisun, irin abin da suka saka ma kansu. A wani ɓangaren kuma za a kira shi mushakala. Mushakala shine abin da mutane suka yi to a ba su sakamako irin na abin, kamar yadda Allah Ubangiji ya ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kaga mushakala ne, suna yaudaran Allah, sai Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, shi ma Allah yana musu irin abin da suke yi. Kaga ba da a dangana ma Allah yaudara ba ai. Wa yamkuruna wa yamkurullah, kaga shi ma mushakala ne, sun yi makirci sai Allah ya musu sakamako irin na makirci. Nasullaha fa nasiyahum, wannan duka mushakala ne. To wala labasna alaihim ma yalbisun, da mun saka musu rudani irin rudanin da suka saka ma kansu. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سكروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Allah yana son manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ce ma annabi walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Duk wannan abubuwan da suke yi wallahi izgili suke yi.
Suna yi ne don su sa maka ɓacin rai, suna yi ne don su sa maka damuwa. Amma kai haƙuri ya Rasulallah, haƙiƙa an yi izgili ma annabawa gabaninka, kuma fahaqa billazina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Sai Allah Ubangiji ya saukar musu da ma, wato ya saukar musu da azaba. Fahaqa, sai ya game da su dangane da abin da suke yi na izgilin nan, abin da suke yin izgilin a kai. Annabawa ga baki ɗayansu sun fi kowa shan wahala cikin halittun Allah, saboda su dama sun riga sun san duniya kuma ba su rudu da duniya ba. Sun san duniya wani zama ne na wani lokacin. Su kawai Allah ya halicce su ne majbulun, Allah ya jibille su ne akan kawai su yi biyayya ma Allah, babu saban Allah. Su haka aka halicce su automatical, kamar yadda mala'iku automatical aka halicce su ba su sabo. To su kuma manzanni daga cikin mutane sai aka halicce su automatical, suna duk irin abin da mutane suke yi, suna ci, suna sha, suna bacci, suna aure, amma kuma su tamkar mala'iku, sun mafi mala'iku saboda tsarkinsu da ismansu. Don haka suka fi kowa shan wahala a duniya. Ashaddu bala'an al'anbiya'u fal'amsalu summa al'amsal. Wanda suka fi kowa shan wahala annabawa. Za mu ji a cikin annabawa da akwai annabawan da an gana musu azaba, wasu an yanke kansu, wasu an ɓara su gida biyu, irin su Annabi Shu'aibu, irin su Annabi Zakariya, kashe su aka yi, aka yi ta ƙwallo da kansu, da ɗansa Annabi Yahya. Annabi Isa binsa aka yi za a kashe shi, Allah ya ɗauke shi sama. Suka kama wani suka giciye shi, kuma suka dawo nasara suna bautan abin da aka giciye ɗin a matsayin shine Annabi Isa ɗin. Ba haka ba ne, kuma Allah ya ɗaga shi. To haka yanda annabawa suka sha wahala, to wallahi haka Allah ya jarrabi Annabi Muhammad. Haka Allah ya jarrabi Annabi Muhammad. Allah yana ce inna kafainakal mustahzi'in. Wallahi duk masu maka izgili mun isar maka daga su ya Rasulullah. Fa sayakfikahumullah, Allah zai isar maka daga makircin su. Allah Ubangiji yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, fala'allaka baki'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha hadisi asafa. Da ka damu ka sa ma kanka kunci saboda ba su yi imani da wannan alƙur'anin da ka zo da shi ba. Annabi ya sha wahala, amma Allah yana ba wa manzon Allah haƙuri. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa an yi izgili wa annabawa gabaninka irin yanda ake maka izgili. Annabi Nuhu ya haɗa jirgi, suka yi ta kashi a cikin jirgin. Annabi Salihu sun tambaya ya kawo musu mu'jiza na taguwa, ya yi addu'a dutse ta aifi taguwa, sannan taguwan ita ma ta aifi ya, sannan suka siɗaɗa suka je suka soke ta. Kuma bayan ya ce hazihi naqatullahi lakum aya, a wani qira'an lillahi lakum aya, fazaruha ta'kulu fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun qarib. Wannan taguwar ta Allah ce, kar ku taɓa ta. Amma fa aqaruha, suka yi taurin kai suka je suka soke ta. Allah ya saukar musu da azaba. Haka duk annabawa su zo su a tambaye su mu'jiza su bayar. Mu duba Annabi Musa na muzajan, an tambaye shi ya yi addu'a Allah ya saukar da abinci, Allah ya saukar da abincin. Suka zo suka ce su ba za su iya da wannan abincin ba. Allah Ubangiji ya ce ku wasu irin butulun mutane ne. Suka ce suna son su ji maganan Allah, Allah ya ba su suka ji maganansa. Sai suka yi tawaye suka ce su ba su yarda ba sai sun ga Allah ido da ido. Wa qalu lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun wa zallalna 'alaykum al-ghamama wa anzalna 'alaykum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah haka yake faɗa mana. An nuna musu duk ayoyi sun yi izgili sun kauce. To haka da kai ta haƙuri ya Rasulullah. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik, haƙiƙa an yi izgili ma annabawa gabaninka, amma su wanda suka yi izgilin Fahaqa billazina sakiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Wanda suka yi izgili, sai Allah Ubangiji ya mamaye su da azaba dangane da abin da suke yin izgilin. In aka ce haƙa, shine ƙaiƙayi koma kan mashekiya, abin da suke yin izgilin ya dawo kansu. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Kaga ai haƙa madi ne na yahiqu. Haƙa wato makircin mai makirci, makirci yana komawa kan mai makirci ne, kamar dai yadda Bahaushe ya ce, ƙaiƙayi koma kan mashekiya. In za ka tona ramin mugunta, tona shi daidai tsawon ka, sabila da ƙarshen ta abin da ka tona zai koma kanka ne. To Allah ya ce fa haqa bil ladzina sakiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, akwai wasu fitinannun mutane, fitinannun kafirai da suka yi ta yin jafa'i wa manzon Allah. Suna nan mutane guda biyar, kowa da akwai irin nau'in izayar da ya ɗauka zai na yi wa manzon Allah. Amma dukansu sai da Allah Ubangiji da ɗaiɗai da ɗaiɗai manzon Allah nuna su yayi tai, yana cewa ne ga a yanda musiba zai same shi. Wani ya makance, wani maciji ya sare shi tandara, wani gashi nan dai. Mutane guda biyar wanda su suka haɗu suka rubuta wasiƙa, suka ce dole sai an rubuta wasiƙa an rataye ta a ɗakin Ka'aba da alkawarin cewa za a bar saye da sayarwa da Banu Hashim gabaki ɗaya har sai sun ɗauki Annabi Muhammadu sun miƙo. Amma duk wanda suka yi izgilin nan, sai daga ƙarshe musiba ya same su. Duk kafiran nan su Abu Jahal da suka yi ta gaba da manzon Allah, musiba ya dawo ya same su. To haka duk waɗanda suke gaba da addinin Musulunci, Allah Ubangiji ba zai basu. Duk kafiran duniya da suka yi mukalaba akan Musulunci da al'umman musulmi suna cutar da su, to lallai su jira lokacinsu. Allah yana talala ma'azzalimi, inna Allah la yumli lizzalim hatta iza akazahu lam yuflit. Masu ilhadi suna zagin manzon Allah, suna ce ma ƙarya ne addini, suna ce wayo ne addini, kawai ana isti'ibadin mutane ne, ba wani addini, ba wani Allah. To su masu wannan tunani din, talala ne Allah yake musu. Wallahi babu wata nutsuwa a duniyan nan sama da nutsuwan bautan Allah da alaka da Allah da kuma ikhlasi ma Allah, babu shi. Haka masu izgili, izgilin kansu zai koma. Hanyoyin masu izgili ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da hanyoyi da yawa. Wa kafahu almustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u. Kullu amrin naba an-nabiyina fa shiddatu fihi mahmudatun wa rakha'u. Law yamassu an-nudara hunun min an-nari lamaktira lin-nudari sila'u. Allah ya isar mu annabi daga masu masa izgili. Ai da yawa annabawa suna bakin ciki da izgilin da mutane suke musu, amma duk wata musiban da ta shafi annabawa, to tsanantan musiban tsanantan girman matsayinsu a gurin Allah ne. Ma'ana da an jarrabe su ba, to dole za a jarrabe su. To annabi, hanyoyin mushrikai da kafirai wajen yi masa izgili, suna tuhumansa da hauka, su ce ma annabi mahaukaci. A'udhu billah, subhanallah, annabi ba mahaukaci ba ne. Wa qalu ya ayyuhal ladzi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Sai su ce ya kai wanda aka saukar maka da ambato, kai ka ce da su yabe shi ne, sai su ce kai mahaukaci ne. Kaman a ga mutum bawan Allah sai a ce ya kai mutumin kirki, sai daga ƙarshe sai a zage ka. To haka suka yi wa manzon Allah. Amma me Allah ce? Allah ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wallahi kai ba mahaukaci ba ne. To yana daga cikin hanyoyinsu su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mahaukaci, kamar yadda matan Abu Lahab take bin gida-gida tana ce ɗan ɗan baffanta mahaukaci ne, tana zagin Annabi Muhammad, tana zagin manzon Allah, wanda Allah ya saukar da sura guda yana bayani akan Ta'addancinta da ita da mijinta, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, har zuwa ƙarshe. Saboda haka kai ma idan an zage ka an ce maka mahaukaci, ko an zage ka an ce maka mai kaza da kaza da kaza da kaza, to kai idan ba a zage ka ba, waye kai a duniya? Ai kai in aka zage ka ma an ɗaukaka ka ne, saboda wanda ya fi kowa ɗaukaka an zage shi, an aibata shi, an masa ƙage, an masa cutarwa a matakan cutarwa mafi zafi. Kun san babu cutar wanda ya kai a aibata iyalin mutum? To matan manzon Allah aka jefe ta da ƙazafi. Ka suranta abin a ranka, wanda ita ce wato a idan manzon Allah da yake son tafiye da kowa a matayensa, amma wasu suka zo suka yi mata ƙazafi, suka ce ai kaza ce ita. Da aka mata ƙazafin, annabi bai ɗaga hankali ba, annabi bai zagi kowa ba, annabi bai kori kowa ba, sai da annabi ya jira Allah ya saukar da ayoyin da suke nuna ba ta yi wannan aiki ba. Saboda haka kai ma za a taɓa mutuncinka a duk matakai, za a taɓa mutuncinka a mu'amalanka, a taɓa mutuncinka a iyalanka, a taɓa mutuncinka a danginka, a taɓa mutuncinka a kasuwancinka, a taɓa mutuncinka a iliminka. Amma sai me? Babu komai. Wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To an taɓa mutuncinsa da kimansa. Ina ganin za mu tsaya a nan. Mun taɓa nukuɗa ɗaya a abin da ya shafi matakan da mushrikai suke bi wajen muzanta shugaban halitta Annabi Muhammad, sai kuma mu ji wani irin fansa Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da waɗannan cutarwa. Za mu tsaya a nan insha Allah. Mun karanta aya biyu sabila da mun yi bayanai masu tsawo, sai kuma idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairi, Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Kuma akwai ƴan uwa waɗanda suka yi ta ƙoƙari wajen ɗaukar nauyin waɗannan karatutuka da muke yi. Wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Akwai wanda suka ɗauka a gidajen TV, akwai wanda suka ɗauka a gidajen rediyo. Musamman a Bauchi akwai wanda shekara sama da 5 suke biya mana balawunci, suna biya mana kuɗin tafsirin nan, mu ba mu ma sani, su suke zuwa su biya kuɗin su. Allah ya saka musu da alheri. Sannan akwai manajan Eagle Radio ya kira ni ya ce wani ya biya kuɗi ya ce a saka tafsiri na, bai ma faɗa mun waye ba ne. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan a Kano da akwai Hikima Radio, su ma suna nan sun ɗauki saka karatunmu. Wani bawan Allah, waye ya ɗauka? Alhaji Alkasim ya ɗauki nauyin saka karatunmu a Hikima Radio daga jihar Kano. Sannan akwai Sawaba ko Himma Radio, wanda Alhaji Nura Tijjani daga Kano shi ma ya ɗauki nauyin saka karatu a Himma Radio. Sannan a Jigawa akwai Alhaji Tayyibu Tal, wanda shi ma ya ɗauki nauyin sakawa a gidan rediyon Jigawa. Sannan a Yola da akwai wani bawan Allah, wasu ma sai daga baya suke kira mu suke ce mana, daga baya da suna sukan kira mu su ce mana suna ɗaukar nauyin saka tafsirin nan. Haka akwai a khalifa na Sheikh Ishaq Rabi'u, wani ɗan Sheikh Ishaq Rabi'u ne da ya ɗauki nauyin sakawa a gidan TV na Tauraruwa, wanda shi ma muna fatan Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, da dukkanin sauran 'yan uwa waɗanda suke jihadi, suke ƙoƙari, suke shige da fice domin su ga wannan alkhairi ya sadu ko ina. Ga 'yan midiya nan, Malam Ali Baban Karatu, Malam Aminu, Malam Abdullahi da sauran 'yan uwa wanda suke ƙoƙari. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya kara mana son manzon Allah. Allah Ubangiji ya saka mu iyayenmu da alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ji kan magabatanmu. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, ya kara masa nisan kwana, ya kiyaye mana shi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu mayar da abun magana zuwa ga khalifa, khalifa ya cika mana da addu'a insha Allah.